أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا محمد صلوات وسلامه عليه. أما بعد، ‘yan uwana musulmi, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ba mu dama da ya yi domin mu ɗora cikin bayani da muke yi na wato halaye na makaranta Alƙur'ani da kuma darasin da ya kamata mu koya a cikinsa. Idan ban manta ba, a wannan darasi zai zamo shine na huɗu wanda za mu yi bayani ne akan bayani da muke na babi na ikhlasi, wato na tsarkake zuciya da yin karatu da dukkanin abin da mutum zai yi, ya yi shi domin Allah. Bayan a darasinmu da ya gabata mun kawo bayani na manya-manyan makaranta Alkur'ani daga tabi'ai da kuma ƙurra'u, har ma mawallafa irin su Imamu Zahabi dangane da abin da ke cikinsu na ikhlasi da kuma ƙasƙantar da kai a hali na rayuwa da suka samu kansu na ilimi. Wannan dukkaninsu mun kawo su ne domin 'yan uwa su ji ga magabata yadda suka rayu, ga yadda suke wato mu'amalanci rayuwa da mutanen da suke rayuwa da su, da kuma yadda suka mu'amalanci duniya domin su samu tsira a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ma mi koyi, mi iya ƙoƙarin mu gurin baiwa kanmu kariya da ƙasƙantar da kai da dukkanin abin da za mu yi domin mu samu tsira gurin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya karɓi karatunmu na Alƙur'ani da ibadodin da muke aikatawa. Saboda haka ya kamata ga dukkanin wanda yake makarancin Alƙur'ani ne, to ya tsarkake niyyarsa da kuma ayyukansa domin Allah. Wannan zai yi shi ne yana mai kwaɗayin samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma zai tabbata ne idan ya zamto wato zuciya da rai ta bi al'amuran da za mu karanto kamar haka. Na farko shine sanin haƙiƙani na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma matsayinsa da girmansa da kuma yarda da falalar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka da bayinsa. Tabbas in ka san girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka san darajarsa da matsayinsa, to za ka gane cewa ba abun wasa ba ne a gare ka. Za ka gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka baiwa, ya zaɓe ka, ya baka wannan littafi na Alƙur'ani ba don kafa kowa ba, ya nufe ka ne da alkhairi. Saboda haka wannan damar da ka samu, kada ka yi wasa da ita, ka je maimakon ka tafiyar da ita hanyar da za ta baka dama ta tsira a gurin Allah, ka je ka tafiyar da ita hanyar da za ta kai ka fadawa ga musiba. Sai ya zamto shi Alƙur'anin da Allah ya baka ya zama hujja a kanka ba hujja gare ka ba. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha wallahu sami'un alim. Yana daga cikin abubuwan da za su taimaka gurin wato tsarkake zuciya da isa gurin wato yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala shine kaɗaita Allah ɗin gurin ibada, kaɗaita Allah dangane da sunayensa da sifofinsa, da neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da kusanci da shi gurin karanta Alƙur'ani da karantar da shi, da kuma ƙoƙarin sanin ma'anonin menene abin da ake karantawa, da tintintini na mutuwa da kabari da abin da ke cikinsu na tashin hankali da musiba. Wannan zai taimaka wa makaranci dangane da yin abinsa domin Allah. A wannan faƙara cewa wato tunani na cewa ana neman yarda Allah gurin koyar da Alƙur'ani, to yana taimakawa dukkanin malami a gurin aikin da yake aikatawa. Idan har kasancewa koyar da Alƙur'anin da kake yi neman yarda Allah kake yi da shi, to abin da za a baka Ba zai ɗauki hankalinka ba. Abinda aka ba a baka ba, ba zai tayar maka da hankali ba, domin daman Allah ka nufa cikin al'amuranka. Sannan wannan kuma bai kore cewa ka yi aiki na koyar da Alkur'ani a biya ka a matsayin lokacinka da aka ɗauka, ba wai a biya ka a matsayin aikin da ka yi na ladan koyar da Alkur'ani da kai ba, domin ba za a iya biyan ka ba. Yana daga cikin abin da ya kamata ka sifantu da shi, ya kai ɗan uwana makarancin Alkur'ani, idan har kana so Allah ya tsare ka ga riya, ka ringa neman taimakon Allah ɗin gurin Allah ya tsare ka da riya da musibarta. Wannan roƙon yana daga cikin abin da zai taimaka maka, domin duk sanda ka ƙasƙantar da kai ga Allah ka roƙe shi, to shi kuma Allah shirye yake da ya amsa maka. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bayin Allah nagari da yawa sun kasance suna roƙon Allah akan ya tsare su. Fa ya rabbi anta Allah. Imam Shatibi yana faɗa a cikin Shatibiyarsa inda yake cewa: "A'idni min at-tasmi'i qawlan wa maf'ila." Haka na yake cewa: "Allahumma inni a'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamu wa nastaghfiruka lima la na'lamu." Ubangiji, muna neman wato tsarinka da mu shirka, mu tarayyar wani abu da kai cikin abin da muka sani, kuma muna neman gafara ma cikin abin da muka aikata ba da sani ba. Yana daga cikin abin da zai taimaka mana, 'ya'yan uwana musulmi, gurin samun wato ikhlasi a cikin karantarwar mu ta Alkur'ani shine sanin haƙiƙanin rai da kuma kwaɗaituwarta dangane da san wato shuhura, da kuma yi mata hisabi, da saɓa wa ran a bisa duk abin da ta zo da shi. Duk sanda ya zamto zuciyarka abin da take so shi za ka bi, to lallai ƙarshe za ta je ta jefa ka ne cikin musiba, ta jefa ka cikin bala'i, ta sauke ka daga tafarki na daidai. Domin ita zuciya wato ba ta janka zuwa ga hanya wacce take da daidai, tana kodayaushe tana jan mutum ne a bisa wato abin da yake na ba daidai ba. Yasa da yawa daga cikin malamai sukan yi, da akwai baituka da yawa na waƙe da suke nuna cewa mutum ya saba wa zuciyarsa, da akwai ayoyi da yawa da Allah yake faɗa: "Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Yana daga cikin hanyoyin da za su taimaka maka gurin samun ikhlasi shine ƙoƙari gurin yaƙar zuciyarka da kuma rashin ba ta dama gurin karkata zuwa abin da zai janyo ga riyan. Domin abubuwan za ka gansu a zahiri, to idan dai har kaga zuciyarka ta raya maka abu ko tana so ta yi wannan abun, yi ƙoƙari ka yaƙe ta, yi ƙoƙari ka hana ta, yi ƙoƙari ka ga cewa ba ta samu abin da take da buƙata ba. Idan kai wannan, zai ma zai taimaka mana ga baki ɗayanmu gurin samun ikhlasi. Yana daga cikin abin da yake taimaka gurin samun ikhlasi shine kwaɗayinka gurin ɓoye biyayya ga Allah subhanahu wata'ala da ibadodi, da rage yawan surutu da labarin na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, da neman yarda Allah subhanahu wata'ala gurin aikata ibadodi, da neman kusanci ga Allah a ɓoye kamar salloli na dare, da kuma kuka da bawa yake yi domin tsoron Allah shi shi kaɗai a cikin ɗaki ko a wani ɓoyayyen guri. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka, ya kai ɗan uwana, gurin tsarkake zuciya, Allah ka azurta mu da ita ga baki ɗaya, shine abokantakar bayin Allah nagarin da suka sifantu da ɓoye ayyukan nasu. Domin me? Idan ka abokanci mutanen banza, to za ka zama mutumin banza. Amma idan ka abokanci mutane nagari waɗanda suke da tsantseni, kai ma za ka zamo irinsu. Saboda fa kullu qarinin bil maqarin yaqtadi, kowa da abokinsa yake koyi. Saboda haka, ya kai ɗan uwana, kai ƙoƙari ka tarbiyyantar da zuciyarka gurin neman yardar Allah cikin abin da ka aikata, ba tare da neman shuhura ko kuma neman wato yabo ko tsoron suka na wasu mutane ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu, ya tsare zukatanmu, ya ba mu ikon yin ayyuka na alkhairi dan shi shi kaɗai. Allah subhanahu wataala, ka saka wa iyayenmu da malamanmu da alkhairi. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah subhanahu wataala, Ka sanya albarka a rayuwarmu, ka sanya mu cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Allah, ka sanya mu cikin ceton Alƙur'ani. Wannan shine darasi na biyar, kuma darasi da na ƙarshe dangane da matsala ta al-ikhlas da kuma kishiyar shi riya. Allah, ka ba mu, ka sa mu zama masu ikhlasi a cikin ayyukanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.